Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Yayin da mutane suke raɗe-raɗi da kuma yaɗa jita-jita a tsakankanin mutane, wanda har aka rasa maganar da za a kama kuma maganar wa za a yarda da ita a dangane da zargi da kuma tunanin da ake na cewa an kama tsohon gwamnan jihar Kano, wato Injiniya Dr. Abdullahi Umar Ganduje, bisa laifin tuhumar almundahana da ya a mulkin shi na maƙudan kuɗi. Lallai babu shakka an daɗe ana yaɗa wannan jita-jita, haka zalika an daɗe ana faɗa akan tsohon gwamnan, haka zalika an daɗe ana faɗa akan wannan sabon mai kama mutanen, wato Muhuyi Magaji Rimin Gado, na cewa ya kama Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Haka zalika a wannan karan ma aka sake bijiro da maganar kamar da yadda aka saba a koda yaushe. Sani na ne sanin ka ne, a wannan gwamnati ta Injiniya Abba Kabir Yusuf, hakikanin gaskiya ta bijiro da ayyuka da dama wanda ake ganin in ma kama Gandujen ne, to lallai babu shakka za ta iya, kuma idan ma kama shi ta ce za ta yi, to tana ganin cewa ba ta da laifi, duba da wasu bincike-bincike da ake yi da waɗansu abubuwa da ake bincikowa na almundahanan da tsohon gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ce a jihar ta Kano, wanda har ya kai ya kawo ga ake ganin yanzu haka Dr. Abdullahi Umar Ganduje ana sa ran ya shiga hannu. Wanda wannan jita-jita da kuma surukatai da ake yi, sai aka ji wani sabon abu kuma akan wani lamarin wanda yake daidai da irin wannan. To kafin ne mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin menene yake faruwa, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske. Menene makasudin yaɗa jita-jita a dangane da kama tsohon gwamnan jihar Kano Injiniya Dr. Abdullahi Umar Ganduje? Waɗansu mutanen suna ganin cewa hakika duk waɗanda suke yaɗa jita-jita a dangane da kama tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje suna son hakan ne a zuciyarsu, haka zalika hakan ya musu daɗi. Duba da irin haka ne yasa suka ga ya dace su fara fitowa suna faɗan zantuttukan da suke bakin su a dangane na cewa an kama Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda kuma har yanzu ba a samu tabbaci akan haka ba. A taƙaice dai, ga waɗanda suke hanzakin baka a dangane da cewa an kama Injiniya Dr. Abdullahi Umar Gandujan, ana ganin cewa 'yan jam'iyyar adawa ne waɗanda ko kaɗan ba su da wata ƙauna da kishi na jam'iyyar ita kanta ta APC, wanda suke ganin cewa idan dai har ana cewa an kama shi Dr. Abdullahi Umar Gandujan, to hakikanin gaskiya hakan zai daɗa karkato da kan gwamnan Kano yanzu haka domin ganin cewa ya binkici wannan tsohon gwamna na jihar Kano, wato Injiniya Dr. Abdullahi Umar Ganduje, a bisa zargin da almundahanar kuɗi da kuma sauran abubuwa a gwamnatin sa waɗanda aka nema aka rasa. Amma sai ka ji waɗansu gidajen jaridun suna yaɗa jita-jitar cewa an kama Injiniya Dr. Abdullahi Umar Ganduje, gobe kuma ka ji suna cewa an kama wani daga cikin tafiyar Injiniya Dr. Abdullahi Umar Ganduje, saura shi ma Injiniya Dr. Abdullahi Umar Gandujen tana nan zuwa kansa. To sai ka rasa gane menene abin da zaka fahimta a nan wajen, sai ka rasa gane wace magana ce zaka ɗauka domin ta zama guda ɗaya. Lalle babu shakka baki idan ya karkasu wajaje da yawa, to haƙiƙa aka rasa gane inda na gaskiya batun yake tafiya. To menene abin da ya kamata mu gane ko mu yarda da shi a wannan lokaci? Abin da ya kamata mu gane mu yarda da shi shine cewa gwamnan Kano ba shi da hujjar da zai je ya kama Dr. Injiniya Abdullahi Umar Ganduje ko kuma Muhuyi sarkin kama-kama na jihar Kano, wanda ake ganin idan dai har ana zaton cewa hakan zai yiwu, to lallai fa babu shakka a cire rai. Yanayin yadda waɗansu mutane suke cewa kenan, masu ikirarin kare haƙƙin Ganduje, ko mu ce masu ikirarin faɗa da waɗanda ba sa son Ganduje, ko kuma masu jawo mai abin da za a kama shi. Hakikanin gaskiya dai ana tukka ne ana warware a dangane da waɗannan batutuwa da suke fita. Don haka mutane mu gane ina ne za mu je mu tsira a wajen gano labarai na gaskiya. Ku ci gaba da yi mana comment da liking, ku ci gaba da kasancewa a tare da mu.